Malam Lukman Ibrahim, me za ka ce dangane da wakilcin ɗan mai girma ɗan majalisar Mafara da Anka a ɗan wannan lokaci da ya yi a majalisa?
So alhamdulillahi, kamar yadda muke iya gani ko kuma muke iya ji, dan ba mu shaida abin da mu gani ba kuma mu jiya ba. A wannan dan majalisa wanda ke wakiltar Mafara da Anka, Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan kamar yadda za a ce aka ce me zan ce akai, magana ta Allah, ban san wani abu guda da zan iya faɗi wanda zan ce ga ya ɗan majalisar mu da ke wakiltar Mafara da Anka ya kawo ko ya yi da shi. Sai dai da yake shi jagoranci akwai ajin da ciki ne, sannan kuma duk mutumin da aka ce jagora na sai wasu abubuwa sun shige mai idan ba ya da ainihin mashawarta na gari kusa da shi. So amma so ba dai a ce ga wani abu wanda za mu iya faɗa ko kuma za mu iya ɗauka mu tallata.
Masha Allah. To za mu je da tambayar mu ta gaba. Wani irin kira za ka yi zuwa gare shi?
So alhamdulillahi, dama dai shi kira ba akan kuma bane, akan ya kula da al'umma ta, domin shi jagoranci abu ne mai nauyi wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya ga mana cewa sayyidun nasi khadimuhum, shugaban al'umma mai musu hidima ne. So ya kamata a ce mu sani cewa ita siyasa ba riga ce wadda idan ka samu mulki zaka koma ka zauna daga kai sai wa'anda kake so. Wakilci ne yake yi na dubban mutane ko kuma miliyoyin mutane, wanda ba za ka ce za a ce 100% ka yi daidai ba, amma ka kwatanta ya domin jama'a su san cewa kana wakiltar su. Amma yanzu da za a tambayi mutane da dama, ba za su faɗi irin ainihin wakilci na gari da aka yi a wannan tafiya. Bisa haka ina kira ga wannan bawa, a wannan shugaba namu, da a dawo a gyara domin ci gaban al'umma, a ainihin kawo a abubuwan da dace cikin ainihin wannan wurare ita guda biyu, Anka da Mafara.
Masha Allah. Tambayar mu ta kalar buƙata kuke da a matsayin ku na matasa a yankin Talata Mafara da Anka, wani irin kalar kira za ka na gyaran da zai ko kuma bukatun ku a matsayin ku na matasan dattawa wanda kuke son ganin sauyi a wannan yanki namu na Talata Mafara da Anka?
So alhamdulillahi, gaskiya sauyin da muke so mu gani ko kuma bukatun da muke da su suna da yawa, sai dai ni kowanne bayan idan da a ce ana ɗan taɓawa a wuce, wani ya zo kuma ya ɗora yadda an ka tsaya, da za a samu shi. Muna da buƙata mu matasa akan ɓangaren abin da ya shafi ilimi, ma'ana karatu kenan. Akwai mabukata da dama waɗanda suna so su yi karatu, samari, amma ba su da ainihin maga'isa ko kuma harakokin da za su iya yin karatun. To da za a shugabanni za su rinka duba suna tallafa ma ire-iren waɗannan mutanen, to da an rage waɗanga ainihin zamana gari banza, abubuwan da ake samu na kirasa na cikin gari, rashin ilimi ke kawo su. Sannan akwai ainihin matasa waɗanda su kuma sun kammala karatu, takardun suna nan zube, amma ba su da aikin da suke yi da wannan ainihin takardun, wanda da ƙarshe za a waye gari takardar ta koma useless, ba ta da amfani, kuma abin da suka karanta domin ci gaban al'umma shi ma ya kai ya ɓace da cikin su. Idan za a duba akan wannan abubuwa, waɗanda suka yi karatu a dan samu wani wuri inda za a laƙa masu domin a kawar da waɗannan fitintunu da kuma zaman banza da ake yi. Waɗanda kuma ba su yi karatu ba, a samu su karatu. 'Yan kasuwa waɗanda suke dan jari ƙarami, a samu ko a hannu a tsakuro daga ciki a dan ba su jari domin ci gaban al'umma ne. Dan kasuwa, idan kasuwa tana tafiya da kyau, to gari zai samu ainihin walwala kuma za a samu sauƙin rayuwa. Wannan su ne buƙatu na samari kuma namu matasa zuwa ga waɗannan shugabanni namu, musamman wannan wakilin namu na Mafara da Anka.
Ai muna godiya, Malam Lukman, Allah ya saka da alkhairi.